Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri na wato guzurin Ramadana, za mu tashi ko za mu tashi shiri na 10. Wannan shiri zai duba ne a shirinmu na baya ya yi magana akan masu larurori mutum 12 da aka sauƙaƙa musu sha azumi, wasu rama, wasu su ciyar, wasu ba ramuwa, wasu ba ciyarwa. Mun lissafa su har guda 12. Yau kuma za mu shiga abubuwa guda takwas da suke lalata azumi. Abubuwa guda takwas da su ne ma kula da su da kiyaye su shine azumin. Saboda haka idan mutum ya aikata ɗaya bisa doka, ya karya doka, ya aikata wannan ba tare da la'akari da abin nan ba, to azuminsa ya karye. In ba a manta ba, a cikin sharaɗin azumi mun ce azumi a harshen Larabci yana nufin al-imsak. Al-imsak mutlaq, mutlaq kul imsak, wato kawai tsayawa cik ko shiru ko kawaici ko kurum ga rabanin tafiya ko magana ko motsi ko dai wani abu haka. Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Amma a shari'a yana nufin al-imsaku anil mufdirati min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'budillahi ta'ala. Wato kamewa ga barin duk abin da ke karya azumi, duk wani abu da ke karya azumi za a lissafa su, to mutum ya kame ga barin aikata su tun daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana da niyyar yana bautawa Allah. Wannan niyyar kana bautawa Allah shine muka yi magana akan niyya da matsalolin da ke ƙarƙashin niyya guda 10 a cikin shirinmu, cikin shirye-shiryenmu da suka gabata. So abin da yake karya azumi na farko shine ci da gangan ko sha da gangan. Za mu haɗa biyu da ci da sha domin duk ana yin su ne da baki. Cin abinci kashi biyar ne, shi ma shan ruwa kashi biyar ne. Kuma Allah ta'ala ya ce ya hana cin, ya hana sha a lokacin da mutum yake azumi. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Da haka Allah ya bada dama da daddare ai ta ci ai ta sha har sai tukunna mutum ya ga alfijir ya keto sai ya dakata. Daga keto alfijir ake dakatawa, wato azumi ya fara kenan zuwa kuma faduwar rana. Sai Allah ta'ala ya faɗa abu rashin ci da rashin sha da rashin jema iyali. To amma za mu ɗauki guda biyun na farko, ci da sha. Shi cin abinci kamar yadda muka faɗa kashi biyar ne, haka shan ruwa shi ma kashi biyar ne. In mutum ya sha ruwa yana azumi, to abubuwa biyar suka jawo haka. Haka mutum ya ci abinci yana azumi, to abu biyar ya jawo haka. Na farko shine ganganci. Me ganganci a fassara? Ganganci shine ka san kana azumi, ka san kuma shan ruwa, kana da ilimin, kana sana kana azumi. Na biyu, ka san shan ruwa yana karya azumi, kuma ka sha ruwan kana sane dan ka karya kuma azumin. Kaga wannan shi ake kira ganganci. Ganganci, ka sha ruwa da gangan kana azumi, kuma ka san shan ruwa da gangan yana karya azumi, kuma ka yi da gangan ɗin. To wannan shine ganganci wanda shi ya fi muni a cikin nau'in shan ruwa. Haka nan mutum ya san yana azumi, kuma ya san cin abinci yana karya azumi, kuma yana da ikon kai ya ci abincin, kuma yana da zaɓi ya ci abincin, kuma ya ci abincin, kuma yana sane yana azumi, kuma ya san cin yana karya azumi, kuma da ikonsa da ƙudurarsa da iradarsa da zaɓinsa ya ci abincin ko ya sha ruwan. To waɗannan shan ruwan da cin abincin ya karya azumi, kuma shi ake kira karya azumi da gangan, ko ta hanyar ci ko ta hanyar sha. Haka nan kuma na biyu shine sha ko ci da jahilci. Mutum ya jahilci, ba shi da ilimi, ko sabon shiga musulunci ne ko sabon shigowa inda ilimi yake ne, shi dai ya san ana azumi amma bai san cin abinci ko shan ruwa yana karya azumi ba, a ilimantar da shi ba. Ya san zai azumi, ya yarda da azumin, amma ba a ilimantar da shi cewa kai in ana azumi ba a ci ba a sha har sai rana ta faɗi tun daga ketowa alfijir. Ba a koya masa ilimi ba, sai ya ɗauka ya ci da jahilta, gashi da gangan ya ci amma kuma da jahilcin cewa cin yana karya azumi. Ya ci yana sane amma kuma bai san cin yana karya azumi ba. Wani shi ake kira ci ko sha da jahilci. Don an samu ci da sha ko jahilci shine sha ko ci na biyu. Na uku, ci da kuskure ko sha da kuskure. Mutum ya yi kuskuren Cewa alfijir ya keto ko ya yi kuskuren rana ta faɗi. Ana kuskurewa, mutum kawai yana cikin ɗaki yana farkawa sai agogonsa ya latti, ya rage masa awa 1, ya ɗauka 5, ya ɗauka 4 ne ashe 5 ne, ko ya ɗauka 4:30 ne ashe 5:30 ne, ko ya ɗauka wato 5 ne ashe 6:30 ne. Agogonsa ya man latti. Saboda agogo ya masa latti, sai ya ɗauka a zuciyarsa cewa alfijir bai keto ba. Ko kuma ya ji shiru, ya ɗauka gari ya yi duhu, sai ya ɗauka duhun dare ne, sai kawai ashe duhun hadari ne. Kawai sai ya ci abinci da kuskuren cewa bai sani ba alfijir. Sai da ya gama ci kawai sai ya ga jama'a kawai da fatanya za su tafi gona, wasu kawai da a'a, ashe ƙarfe 8 ma ko ƙarfe 7 na safe. Shi kuma gashi ya riga ya maki tuwo, ya yi sahur, ya yi bismillah, ya goge bakinsa, yana ga ya ɗau azumi. Ashe ya ci abincin a lokacin da an riga an yi nisa da fara azumi ko an shigo fara azumi, sannan shi kuma ya kuskure ya ci abinci. Ko kuma ya agogonsa ya gudu, ya ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba. Ko kuma wani ladani kawai ya ga gari ya yi duhu saboda duhun hadari ko duhun hazo ko duhun kaza, kawai sai ya ƙwalla kiran sallah. Shi kuma da ya ji an ƙwalla kiran sallah, kawai sai ya jawo ruwa ko ya jawo dabino, ya bismillah, ya ci dabinansa uku ko ya ci kayan marmari, kawai sai ya ga ashe alfijir, ashe rana bata faɗi ba. To an yi kuskure can wajen cin abinci bayan azumi ya fara, can kuma an yi kuskuren cin abinci ana cin azumi, an ɗauka rana ta faɗi. Can an ɗauka rana bata, alfijir bai keto ba, can an ɗauka rana ta faɗi. To ana ci ana sha a wannan yanayi. Wannan shi ake kira ci da kuskuren an ɗauka alfijir bai keto ba, ko ci da kuskuren an ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba, can kuma ɗauka alfijir bai keto ba ashe ya keto, aka ci ko aka sha. Wannan shine nau'in ci na wato huɗu, shine ci da kuskure. Mun yi magana ci da ganganci, ci da mantuwa, ci da jahilci, da kuma ci da kuskure. To na mantuwan shine mutum ya manta ma azumi ake, shi ya manta kwata-kwata ashe a Ramadana ake. Wannan ya fi faruwa a farko-farkon Ramadana. Farko-farko mutum bai saba ba, sai ka ga na ɗaya da biyu na ukun nan kafin ya zama jiki, kawai mutum sai ya manta ana azumi, sai ya sha ruwa ko ya ci abinci ko ya ci goro. Saboda suka saba cin goro ko suka saba shan sigari ko suka saba da wasu abubuwa da shan alewa da tsawon abubuwa, cin rogo ne, gyaɗa ce, dankali ne, kawai sai ka ga mutum ya ɗauka sai ya ci, sai wani ya zo taɓa shi ce ana fa azumi. To kaga wannan shi ake kira ya ci da mantuwa. To wannan shine nau'i ci na huɗu: ci da ganganci, ci da jahilci, ci da kuskure, da kuma ci da mantuwa. To sai kuma na biyar shine ci ba da ikon ka ba, wato ai maka tilas a sa ka ka ci. Wani ne kawai shi mugu, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ya ga kana azumi kawai sai ya zo ya ritsa ka da makami ya ce kai ne mai azumi, to wallahi in baka karya azumin nan ba, ka ga wukan nan na ɗora maka ita a maƙogwaro, ko na ɗora maka ita a ciki, ko na ɗora maka ita a ido, idan baka karya azumin nan ba, ga fura sha, ko ga kunu sha, ko ga ƙosai ci, ko ga wannan abinci ko ka sha, in baka ci ba zan caka maka wukan nan. Kuma ka ga da gaske yake, idan baka cin ba zai lahanta ka ko zai kashe ka ko zai illata ka. To kaga a nan an tilasta ka ka ci abinci, kun ba yadda za ka yi, in baka ci abinci ba za a iya lahanta ka. To shari'a ta yarda ka ci wannan abincin, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman wa mastukrihu alayhi wa fi ummati alqata wan nisyan wa mastukrihu alayhi rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana walakin ma ta'ammadat qulubukum. Saboda haka da amdu da qata'u da nisyanu da jahalu, waɗannan su ne wato kashe-kashen da ikira. Yawa mutum ikira akan ya ci shine amdu da qata'u da nisyanu da jahalu da ikira, su ne nau'i guda biyar. To mun ji yanzu nau'in cewa ashe wanda ya ci abinci ana Ramadana ko ya sha ruwa ana Ramadana ya kasu kashi biyar. Sai mu tambaye shi, an ce wane ya ci abinci yana azumi ko ya sha ruwa yana azumi, to kakai saurin sakin hukunci, sai ka ce ya aka ya cin ko ya aka ya shan. Daga irin nau'in cin da ya ko irin nau'in shan da ya ne zai sa ka fitar da hukunci. Sai aka ce eh wallahi bai ma san ana azumi ba ya ci, to kaga hukunci ya bambanta. Ko kuma a'a wallahi ya ma ya manta ma yana azumi, kaga hukunci ya manta. Ko kuma a'a wato da gangan ya ci, kaga hukunci ya manta. Ko da mantuwa ya ci, Kaga hukunci ya bambanta. Ko kuma wala wani ne ya takura shi, ya matsa masa, ya nuna in bai karya azumi ba zai illata shi. Ko kuma wani abu ne ya taso na gaggawa wanda sai an karya azumin. Misali, wani ya faɗa ruwa yana iyo zai mutu, kai kuma gashi ka ɗau azumi, ba za ka iya ciro shi ba sai ka karya azumin. Ko gobara ta tashi a wani guri da ba za a iya shiga a kashe wutar ba, ko wani ya faɗa rijiya da in ana so a faɗa rijiyar sai an sha ruwa tukunna ko an yi shiri sai don ka ceto shi, sai kai wannan. Shi ma wannan yana da bambanci. To amma mafi muni a ciki shine wanda ya sha ruwa da gangan ko ya ci abinci da gangan. Wannan bayan ya keta doka Allah yana sane, ya saɓawa Allah yana sane, kuma da gangan, kuma bai ga girman Allah ba, bai ji ƙauna Allah ta sa shi ya ƙi ci ba, ko ganin girman Allah, ko kwaɗayin rahama Allah, ko tsoron azabar Allah, ko girmama umarnin Allah, ko girmama hanin Allah, ya sha da gangan. To wannan shine ya aikata laifi na ganganci, shi ya aikata haramun, kuma wannan shine hukuncinsa yake da tsanani a dangane ga abin da ya kamata yi. Wanda a mazhabin ta Malikiya shine an riskar da shi da wanda ya karya azumi ta hanyar jima'i, cewa shi ma sai ya rama guda 61, 60 na kafara, ƙwaya ɗaya kuma na ramuwa. To kun ga ashe da ganganci. Amma wanda ya ci da mantuwa, to ai mantuwa dama hadisi ya zo, Alƙur'ani ya zo, hadisi ya zo cewa an ɗauke mana abin da muka yi shi, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah, kada ka kama mu da abin da muka yi shi bisa mantuwa, kuma kada ka kama mu da abin da muka yi shi bisa kuskure. Kuma Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a. Kuma Annabi alaihi salatu tajawuz an ummati alkhata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. An yafi al'umma ta alkhata wa nisyanu wa mastukrihu alayhi. Abinda aka musu tilas da abin da aka yi musu da suka yi da mantuwa da wanda suka yi da kuskure, an yafe musu. Saboda haka wannan mutum ya manta, man nasiya fa akala aw shariba huwa sa'im falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta yana azumi ya ci wani abu, ko ya manta yana azumi ya sha wani abu, to ya ci gaba da azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Allah ta'ala ne cikin rahamarsa ya kawo masa mantuwa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, don haka azuminsa bai kare ba. Duk da Malikiya sai an rama ƙwaya ɗaya, amma dai ƙauli rajihi wannan hadisi yana aiki akan azumin farilla da azumin nafila da azumin bakance da na ramuwa, duka nau'ukan azumi wannan hadisi yana aiki akai, domin man nasiya fa huwa sa'im. Sa'im ɗin nan Annabi bai bambanta mana na Ramadana ne ko na kafara ne ko na bakance ne ko na nafila ba ne. Saboda haka takaita shi akan azumin nafila da wasu daga cikin malaman mazhabin Malikiya suka yi, malamai su karɓi wannan ba, suka ce a bar hadisi yadda Imam Shafi'i ya faɗa yana nan akan doransa, cewa duk ya shafi kowane irin azumi inda mutum ya ci da gangan, in kai mutum ya ci da mantuwa, to ya ci gaba da azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, ko ba zai rama ba. To sannan wanda kuma ya ci da kuskure, shi ma azuminsa yana nan. Shine dai wasu malamai suke ƙarfafa ya rama, amma dai gaskiya shi ma tunda dai har an samu kuskure kuma Allah ta'ala ya fi kuskure a wannan nau'i na ibada, to shi ma zai ci gaba da wato ainihin azuminsa ne. To haka nan kaga wanda ya jahilci kuma sai a ilmantar da shi. Wanda ya da jahilci shi malamai suna ga ya kamata shi ya rama, domin ya kamata ya nemo ilimi. Bai kamata ka shiga ibada mai girma irin wannan ta farilla kuma a ce baka san hukuncinta ba kuma haka fara ta. Ya kamata wannan a gyara masa kuma a sa ya rama. To da annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah ba kai sallah ba, tunda an gano ba daidai yake yi ba. To amma na can baya fa, na can baya kaga yadda Annabi alaihi salatu wasalam sallah ta fi azumi girma, amma kaga ta lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya rama, amma bai ce to duk sallolinka da kai a baya in dai haka kake sallah duk sai ka je ka ramo su ba. Sai aka ce ya rama ta yanzu tunda lokacin ta bai fita ba, amma waɗanda ya a baya haka kuma yake sallarsa duk shekarun da yana sallah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa shi ya rama ta baya. Kun ga ashe kenan wannan shi abin da zai kenan. Wanda kuma aka yi masa tilas, alhakin yana kan wanda ya masa tilas. Wanda ya zo ya maka barazana zai nakasta ka ko zai lahanta ka ko zai cutar da kai ko zai cutar da iyalanka ko zai cutar da dukiyarka, ya ce zan banka wa dukiyarka wuta ba kare azumi ba, ko zan kashe matarka ko 'ya'yanka, ko kuma zan cutar da kai ko iyalanka ko matanka ko dukiyarka, ko zan cutar da wani, kuma ka tabbatar in baka yi barin zai cutar da shi, to kai kana iya yi sauke wannan ka ci abinci, kuma azumin ka yana nan bai karye ba, domin wannan abincin da ka ci baka ci shi da ikonka ba, da iradarka, da nufinka, da ƙudurarka, da zaɓinka ba. Saboda haka waɗannan su ne matsaloli guda biyar na masu karya azumi ta hanyar wato ci ko sha. Na farko dai mun ce akwai ci da ganganci da sha da ganganci, akwai ci da mantuwa, akwai sha da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai sha da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai sha da jahilci, Akwai ci a maka tilas ka ci ko a maka tilas ka sha. Waɗannan su ne matsalolin da muka tattauna guda biyar akan matsalar ci da sha. Mun ji a ciki akwai cin da yake karya azumi, akwai shan da yake karya azumi, akwai ci da shan da baya karya azumi saboda bai cika sharaɗin ci na ganganci ba ko kuma abin da ya kama da haka. To muna fata Allah ya karɓi ibadarmu. Wassalamu alaikum.